To mubara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل، محمدا عبده ورسوله. أما بعد، safiyar Juma'a kenan yau ko 12 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1442, wacce ta daidai da 27 ga watan Nuwamba, shekara ta 2000. Littafin da ya jero mana ayyukan zuciya, ibadu na zuciya, wajibai na zuciya. Sannan muna wajibi na farko, al-ikhlasi, fawaidul ikhlasi, fa'idodin ikhlasi, fa'idodin yin ibada dan Allah. Fa'idodin yin ibada dan Allah ya kawo mana su da yawa. Za mu ɗora na shida. Ina jin mun yi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu har na biyar. Za mu tashi na shida, shine himayatun nafsi min ash-shaytani. Daga cikin fa'idar yi da daga sharrin shaidanu, himayatun nafsi, an gane, ikhlasi, yi dan Allah, yana tsare zuciya mina shayadinin, daga shaidanu. Fa shaydanu, shaidan da kansa, lamma akhadha al-ahada, lokacin da ya riƙe alƙawari, yuguwiya ibadallah, ya ce sai ya batar da bayin Allah. Alƙawari yawa kansa saboda rashin kunya a gaban Allah yi, a gaban Allah. Istasanal mukhlasina ko mukhlisina, sai da masu yin ibada dan Allah ya ce ban da iko a kansu. Shine mahallin. Kaga kenan ka tsire daga shaidan in dai akwai ihlasi a tare da kai, ka fi ƙarfin shaidan. Istasanal mukhlasina, sai da ya toge waɗanda ce ya yarda su kadai nasa ne, ko kuma waɗanda suka mun ce mukhlasina yana da ma'ana biyu, ko dai mukhli li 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 kai maki sara ka ce mukhlisina, ko kuma mukhlasina. Idan ka ce mukhlisina, masu tsarkake ibada, masu yin ibada dan Allah. In ka ce mukhlasina, wanda zaɓe su su ma, an gane, ya ce su kadai, su yi kadai zako ne na Allah, ya yarda kai nasa ne, shine mukhlasu, mukhlasu, mukhlisu. Duk mun yi a farkon littafin ba kuma manta ba. To duk wanda aka faɗa din duk ɗaya ne. Yayin da ka zama kai dai ibadar ka dan Allah zaka rinka yi, to ka fi ƙarfin shaidan. Yayin da Allah ya yarda ya zaɓe ka, duk ibadar ka dan Allah za ka. Shaidan ya ce illa ibadaka, sai bayinka, minhumul mukhlasina, waɗanda ka tace, wanda ka yarda da su za su yi min aiki dan Allah, ko masu ibada da aiki dan Allah, waɗannan sun fi ƙarfi. Fa shaidanu, kaga shaidan, la yastati'u igwa'a, kaji ba shi da ikon batar da man tahassana bil ikhlasi, wanda ya tsare kansa bil ikhlasin, da ikhlasi. Ga magani na sharrin shaidan shine yin aiki, ya tsare kansa. Duk aikin da za ka yi ka nufi Allah. Kaga sai an hada da addu'a, sai an hada da zage dantse. Fatan an gane ko? In dai ka tangantu da tsari na ikhlasi, to ba kai ba shaidan, shaidan ba zai batar da kai ba. Wa qala Ma'ruful Karhi, ma'ruful yaddar Allah, Allah ya man rahama, yuzakkiru nafsahu, yana tunasantar da kansa. Kai ma ya ƙirga tunasantar da kanka irin wannan magana da yake, ya nafsu, yake zuciyata, ko ka ce ya nafsi, ya halatta. Munada ne wannan, munadan da yake da ainihin ɗabi'o'i, ina jin wajen guda biyar ko guda shida. Ya halatta ka ce ya nafsu kamar yadda kai rufu'a, ya halatta ka ce ya nafsa kai mafataha, ya halatta ka ce ya nafsi, ya nafsi, ka sa ya ka kare majja kenan. Duk ya ta ya nafsa ko ya nafsi ko ya nafsi ko ya nafasa, da Allah ana ganewa haka sa ma alif, na fata an gane ko. Ya nafasa, malam da ya halatta larabci. Ya nafsi, ya ke zuciyata, ki tsarkake zuciyarki, ki kadaita ibadu ga Allah shi kadai, ta tahallasi, sakamakon haka zaki kuɓuta daga sharrin shaidan. Shine ta tahallasi. Kaga wannan kalma ce sassauka da kai ma duk sanda zaka ibada rinka tana santar da kanka haka, akhlisi, akhlisi, yake zuciyata, ki rinka yi dan Allah. Ibadan nan da zan yi yanzu, ibadan nan da za mu yi da ni da ke, an gane mi dan Allah, ta takhallasi, ki rinka tuna dukkan masifu da bala'i ma duk gasu nan, tunda gashi nan an gaya maka ikhlasin nan yana tsare mutum daga masifu da bala'i ma, bayan tsare ƙarshen tsare neman tsari daga sharrin shaidan. Ko kuma daga sharrin shaidan, ai ba kai ba kai ba shiga wutar jahannama har abada. Na bakwai, fa'ida ta bakwai, inqita'ul wasawisi, yankewar waswasi, wal bu'udu, da nisantuwa, anin riya'in, da gariya. In dai mutum yana ibada dan Allah, to Kuma sannan zai nisanta da gariya, shine yin aiki ba dan Allah ba, ka rinka yi dan jama'a. Sulaimanu Darani shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'i tabi'ina, rahimahullah, yana cewa idza akhlasa al-abdu, idan bawa ya tsarkake zuciyarsa da ibada, ya tsarkake zuciyarsa da yin ibada ga Allah, in kada ta'anuhu kasratul wasawisi, yawan waswasi zai yanaka, zai tafi daga gare shi, war riya'u, riya za ta tafi daga gare shi. Allah ka ba mu ikhlasi. Na tafi fitani, in mutum yana iki dan Allah, yana tsarkake ihlasi, daga fa'idar ihlasi tsira daga fitun da shi daga gare ta. Fallan mar'u, kaga mutum yanzu yana kuɓuta ne minal fitanin, daga fituntunu, bil ikhlasi, ta hanyar ikhlasi, yin aiki dan Allah. Wa yuj'alu lahu hirzun, wannan yin aikin dan Allah to yana sanya matsaruwa min alwuqu'i, daga afkawa, fi shahawati, cikin sha'awa. Duk sha'awa malam, Allah zai tsare ka daga sharrinta in dai mutum ya ɗau ihlasi a dukkan ibadunsa. Wa min alwuqu'i, sannan ihlasi yana tsare mutane cikin manya-manyan ayyuka na ahlul fisqi, barasin ay jara'im, ma'anarsa ɗaya, an gane ko? An gane ma'anan kenan. Fi barasini ahlul fisqi, daga miyagun ayyuka irin na masu ɓanna fasikai, wal fujurin, da fajirci. Fabil ikhlasi, domin ta hanyar ikhlasi ne dan Allah, najallahu Yusufa, Allah ya tsare annabi Yusufa, min fitnati imratil azizi, daga fitinar matan nan ta Azizu, sarkin Misra. Ikhlasi ne, inda kana da ikhlasi Allah ba zai ƙyale ka ba. Abka cikin banna, ka abka cikin fitina na kowace irin ballantana, ba fitina sama da fitinar mace, kamar yadda annabi ya ce ma taraktu ba'di fitina. Annabi ya ce ba wata fitina da na barwa a duniya, na barwa maza ita, an gane, da tafi cutar da su fiye da fitinar mace. To duk ihlasi, sakamakon ihlasi, Allah ya sa ma ihlasi a ayyukanka, sai ka kuɓuta daga sharrinta. Gashi falam yasqut, annabi Yusuf bai fada ba fi wadil fisqi, an gane, kwarin fasikanci, wal fujurin, da fajirci, inda kana yin fasikanci rana guda, daga nan sai Allah ya tsine ma in baka wasa ba. Tun daga nan kuma shikenan mutum mutuncinsa ya zube a gaban Allah, wa iyazu billahi. Allah ka tsare mu. Wal qad hammat bihi, Allah yana cewa ta himmantu, an gane ko, ta bi a guje sai ta yi lalata da shi. Wa hamma biha, ya ingije ta, ya ture ta. Laula ra'a burhana rabbih, ba dan hujjojin ubangijinsa da Allah ya gani ba, tsoron Allah, an gane ko, da hanin da Allah ya mar, ya tunanin wannan, an gane da kyau ko, ma'ana da ya afka mata. Amma tsoron Allah ka tuna ai, yayin da sha'awa ta bujiro ma, yayin da aka nemi ka irin wannan, sai ka tuna tsoron Allah, sai ka tuna hannun da Allah ya ma, ka tuna narkon Allah, shikenan sai ya bari. Allah ya ce kazalika nasarfa anhu su'a, mun yi haka ne don mu ije mar banna, wal fahsha'an, da alfasha. Dan me muka ije mar bannan nan, inji Allah? Dan me muka ije mar alfashan nan? Innahu min ibadina al-mukhlasina. Kun ji mahallin karatun ko? Kun ga mahallin karatun ko? Innahu min ibadina al-mukhlasina, yana daga cikin bayin mu masu yin ibada dan Allah, masu yin ibada dan Allah, masu tsarkake zuciyarsu a wajen ibada. Shine ma'anar karatun. To ba annabi Yusuf ba, kowaye Allah ya mallama na. In dai za ka tsarkake zuciyarka a ibadunka, ka rinka yi dan Allah, to bala'ai in sun tau fituntunu, ma'ana duk abin da zai raba ka da Allah, ana shaga muku shine fitina. Duk abin da zai raba ka da Allah shine fitina. To sai Allah ya kishin ka kai ma, saboda kana kishin sa a wajen ibada, shi kaɗai kakewa, sai Allah ya kishin ka, sai ya rinka ture masu, sai ya rinka ije masu, sai ya kare ka. Allah ka kare mu. Na tara ya ce zawalul hammi, daga cikin fa'ida ta tsoron Allah, ta yi dan Allah. Ya Allah, jama'a na gane ibada dan Allah, akwai gushewar damuwa da bakin ciki, sai Allah ya yi masu. Wa kasaratul rizqi, da yawan arziki. Ihlasi yana kawo yawan arziki mala, yana yayi damuwa da bakin ciki. Ka gani irin masifu da bala'i da kuncin rayuwar nan duk da aka shiga malam a yanzu, an gane, in aka dirfafi ihlasi, yin ibada dan Allah, komai in za ka yi shi ka yi shi dan Allah, wallahi sai Allah ya kama ɗauki. Ba kai ba damuwa, ba kai ba kuncin rayuwa, ba kai ba kuncin rayuwa. Fa ana Anas malik an karbo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kanat al-akhiratu hammahu, wanda lahira ita ce damuwarsa, duk ibada ka dan Allah kake yi, shine kai dan lahira kake ba dan duniya ba. Shine fa ma'anar karatun. Hammahu, ma ma'ana hammahu a nan niyyarka, damuwarka, an gane, duk ibadarka lahira kana fa kawai, ba ruwanka da duniya. To ga abin da Allah zai ma, ja'ala Allahu ginahu, Allah zai sa mar wadata fi qalbihi, a zuciya. Kaga yawan arziki kenan.
Ba za ka samu damuwa ba. Wa jama'a lahu shamlahu, Allah zai tattaro mar, an gane, ɗaiɗaituwar rayuwarsa da ya rasa haɗa arziki, ya kakkamo nan, ya kamo nan, ya danko nan, malam arziki ya ƙi haɗuwa, jari ya ƙi haɗuwa, sai Allah ya haɗa mashi waje ɗaya saboda ka sa damuwar ka lahira. Wa atatuhu duniya, kuma duniya sai ta zo maka, wa hiya ragimatun, dole dole sai ka yi arziki mala. Ragima kenan, ko tana so ko ba ta so, sai duniya ta tabar koma mala. Kaji falalar ikhlasi. Allah ka yassare mana, Allah ka hore mana. Wa atatuhu duniya, kuna ji, duniya ba za ta zo masa, wa hiya ragima, ko ba ta so, kaskantacciya, ita za ta kaskantu. Amma inda muke wahala mu yanzu, mu muke kaskantuwa a neman ta, ko ba haka ba ne mala? Eh, kullun cikin damuwa, kullun cikin bakin ciki, ya zaka ka fada nan, ya tafi nan, ya maka nan, ya tafi nan, ba shi ba zama gwaje guda. An gane ko? Shi yake fafutukarta, shi yake neman ta, tana ta gudu ana tsula ma kebur. An gane yadda ta to ragima za ta zo malam, a wulakance za ta zo mar malam, ya samu duniya cikin sauƙi sakamakon ikhlasi. Waman kanat duniya, Allah ka tsare mu, wanda duniya ta zamo hammahu, ita ce damuwarsa, duk aikin da yake ashe ba dan Allah yake ba, dan duniya ne, dan ya samu duniya ne. To bari ka ji, ja'ala Allahu faqarahu, Allah zai sanya mata talauci baina ainihi, ko yana da tiriliyoyi a duniya, gani zai yafi kowa talauci, shine baina ainihi. Baka da kuɗi, baka da komai a hannunka, amma tunda Allah ya samar wadata a zuciya, za ka ga ba abin da ya damar. Amma sai ya samar kullun gani yake har yanzu shi talaka ne. An gane ko? Triliyon fa, billahi lizin yana da su, don Allah ce ija'ala Allahu faqarahu, kullun sai ya rinka gani a idansa shi talaka ne. An gane, ya kasa ɗauka ya alhairi, gashi ya bashi triliyoyin kuɗi mala, ba qada'a. Wa farraqa alaihi shamlahu, kuma a sannan Allah ya tada hankalinsa, ba zai haɗa mar arzikin ba, ba zai haɗa mar komai ba, ya samu ya nutsu ya kwantar da hankali, ba zai ba. An gane, kullun a cikin yawo yake yi na neman ƙara wannan dukiyar, saboda yana ganin bashi da ita, kullum yana ganin babu, har yanzu bai hada ba. Haka ya bai kasa alkhairi, yana cikin haka kawai ya gaji, an fada an mutu, an bi tiriliyon kuɗi ma da a zuwa ita almubazarancin su, kuma nauyin zunubinsa duk ina kan shi, su kuma nan zo su ta mutsakawa mala. Kuma walam ya atihi, inji annabi ya ce walam ya atihi min ad-dunya, ita kuma duniyar ba za ta zo masa ba kamar yadda ta zo wancan bawan Allah mai ikhlasi rage mata, ko ba haka ba ne ko? To shi ba za ta zo masa ba illa ma qaddara lahu, duk ba fitakarsa, duk kokarinsa sai yadda Allah ya kaddara masa. Haka ne a rayuwar shi, arzikin Allah duk fafutuka ba za ka samu ba wallahi idan aka neme shi jama'a ta hanyar halali. Wallahi ka sa ikhlasi a ranka, in ka zamanto Allah ka nufa kawai, kai ka kula, ya ga irin masu wannan wanda suka sa duniya a gaban sauransu da Allah dama, tunda an ce duniya ce hammunsa, ba su da lokacin ibada. Ibada duk zaka ga ba za a yi ta ba, ba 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 ba, saboda idan jama'a ma, dan jama'a ma za su in sun yi ma dan jama'a zai yi, ba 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 ba, sai kaga malam ina to ko suna cikin wahala. In ji annabi ya ce ba za su samu duniya ba sai gwargwadon abin da Allah ya kaddara za su samu. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Shi ko wancan kaga ne zai tunda ya lufa Allah, sai ga a yake samu mala, kuma za ta zama kaskantacciya, ba sai ya je ya kaskanta wajen neman ta ba. Allah ka tsare mu. Kun ji ko? Mala ya ce kaga rawahu Tirmidhi, ga can hadisin ko, wa sahahul Albani fi sahihi sunan Tirmidhi. Za mu yi nan gaba kenan a cikin Tirmidhi da muke yi. Falala ta 10 daga falalar ba daga fa'idar ikhlasi, yin ibada dan Allah. Mala ya ce tafarijul kurubi, Allah zai yaye ma bakin ciki. In ka afka cikin bakin ciki, nan da nan da gaggawa Allah zai yaye ma shi. An gane, sakamakon wannan ibada da kake dan Allah, kamar da na gaya ma, shi ma Allah zai damu da kai. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar radiyallahu anhu, anin nabiyyi, shi kuma ya karbo daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala, ya ce annabi ya ce kharaja salasatun, mutum uku ne suka fita, sun tafi fatauci ko sun fita dai wata buƙatar su, yamshuna, suna cikin tafiya, fa asabahumul mataru, sai ruwa ya same su, fa dakhalu fi garin, sai suka shiga cikin wani kogo dan su fake wa wannan ruwan, fi jabalin, kogon a saman dutse yake ko a cikin dutse yake, fan haddat alaihim saharatun, sai wata katuwar marmara, an gane, sai ta gangaro daga saman dutsen sai ta rufe ƙofar, ba yadda zai sai fita, duk iya ƙarfinka baka isa ka iya ɗauke ta ba. A haka a duwatsu ana samun irin duwatsu ƙanana ƙanana a kan dutse, manyan manyan duwatsu kuma ƙanana ƙanana ne a kan dutse, kamar yanzu ka je dutsen Arfa yana da irin wannan duwatsun ƙanana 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 ƙanana, duk ina da su. An gane, ba wai gaba ɗaya dutse ne mulmulalle ƙwaya ɗaya ba, a matsayinsa na dutse kuma duk za ga waɗansu duwatsu ƙanana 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 ƙanana, manya manya da ƙanana ƙanana. Faqala ba'dhum li ba'dhin, sai wasu shashi suka faɗa ga wasu shashi, A cikin su ukun nan wai sai wani ya kawo shawara ya ce ku kuwa ud'ullaha mana, mu roƙi Allah mana, ku roƙi Allah mana bi afdali amalin, da fiyayyen aiki amiltumuhu da kuka san kun yi. Shine ko wanda yake akwai ihlasi. Ya baka da wani fiyayyen aiki sama da aikin da kai dan Allah. Ku yi tawassali, kaji inda tawassali ya zo, shine tawassalin da annabi ya fara koya mana. Yin tawassali da ibadarka, yin tawassali da imaninka, yin tawassali da wata ibada da ka san kayi tsantsa. Baka ji ya ce bi afdali amalin, da fiyayyen aiki amiltumuhu da kuka yi shi. Wannan shine abin da ke nusar da al'umma. An gane, amma ba ka ƙin ibada ba, ka makalewa ibadar wani, ka kuma ka ce za ka yi tawassali da ibadar wani. Jama'a babu wannan karatun, wallahi babu shi. Duk abubuwan da hadisan da suka zo ba su inganta ba, ba su tabbata ba daga annabi. Da Allah jama'a ana ganewa, amma da aikinka ya halatta, amma sai a ruɗe ka, sai a ce ai baka da aikin da za ka yi. To baka da aikin da za ka yi, za ka shiga aljanna kuwa? Ana fa nuna ma kenan kai baka da wani aiki da kai dan Allah kenan fa. Haka fa ake nuna wa mutum. Kaga an ƙara samun me? An ƙara samar ainihin rauni a ransa, an ƙara samar rauni a rayuwarsa, an ƙara samar rauni a ibadarka. Kai ba za ka zage dan zai kafi ƙarfin shaidan ba, ka yi ibada dan Allah da kake sa ran Allah ya karɓe ta kai a karan kanka, da kake ji ka yi yaƙi da shaidan, ka yi ibadan nan dan Allah. Jama'a ku ringa nazari fa. An gane ko? Wa ma khalaqatul jinna wal insa ba fa illa liya'buduni ba fa. Ba mu halicci aljanu da mutane ba he dan su bauta mun. To bautan nan fa da zaka yi ita ce ake nufi fa, aiki fiyayye. Da aikin da zaka yi kai ƙoƙari ya zama fiyayye. Ta wace hanya? Samar ihlasi. Mun yi karatun a baya, duk kankantarsa, duk kankantarsa in kai dan Allah zai zama babba. Da Allah ana ganewa, fiyayyen aiki mun kimi tawassuli da shi. Me ya faru? Fa qala ahaduhum, sai ɗayan sai ya ce Allahumma ya Ubangiji, in kana li abawani, inni kana li abawani, Allah ka san ina da iyaye guda biyu, shayahani kabirani, dattijai ne tukub tukub. Shine hikimar da ya ce kabirani, dan da in ya ce dattijai ne ya wadatar, amma sai ya ce kabirani. Ina fata an gane, wato siffa ce da take ƙara siffatau, da ake ce mata ainihin wato siffatau tukub tukub, tsofaffi ne tukub tukub wanda ba su da ƙwari. Fa kunta, na kasance a kharuju, ina fata, fa'ara, ina yin kiyo, sun ma'aji, sai in dawo daga kiwon, fa a halibu, sai in matsi nono a cikin waɗannan dabbobin nawa da muka je muka yi kiyo suka ci abinci, kaga sun samar da nono kenan, sai mu matsi nonon, da nonon nan za mu ci da ni da iyalina. Fa aji'u bil hilabi, sai in zo da nonon nan da na matso in kawo wa iyayena. Fa ati abawaya, in kawo wa iyayena, fa ya shara bani, sai su sha. Sun ma asƙi sabiyata, sannan fa sai in shayar da ƙananan yarana, wa ahli, da iyalina, wa mar'ati, da matata. Fata sabtu lailatan, wani dare he na makara, ban dawo da wuri ba. Faji'tu, sai na dawo. Fa idza huma na'imani, sai na sami iyayen nan nawa guda biyu suna ta bacci, saboda na dan makara ban dawo da wuri ba. Kale ya ce fakarihitu, sai na ji bana son an uqizahuma, in tashe su, dan ba tarbiya ba ne, ba ladabi ba ne. Tun yana bacci babban mutum, balantana dattijai, an gane, da suke son su samu baccin ma sun samu bacci, ai ba kana ba ne kace zaka tashe su, girmamawa ce, tausayawa ce, sai ya ki tashin su. A'a, yanzu ga zo kurin kai wa uban kaɗaɗe, kai wa uwar kaɗaɗe, saboda rashin mutunci, ba wani abu muhimmi kawai, an gane ko, kurin kai mata ɗaɗe kai, wa iyazu billahi, Allah ya tsare. Wasabiyya, ya ce ga ƙananan yara kuma ya tadagauna, suna ta ihu, suna ta kuka saboda yunwa, inda rijili, a daidai kafata. Falam yazal zalika da'abi, haka fa ma kasance, shine irin yanayin da na kasance, wa da'abuhuma, da yanayin su, suna ta kuka a gefen kafata, na kin ba su su sha. An gane, ni kuma na kin tashi iyayena, ina sauraron sai iyayena sun tashi, hatta dala alfajaru, har alfajir ya taso. An gane, ba haka wani bawan Allah ba ko suka yi da matarsa, ya je ya dawo ya gaji mala, an gane, yana kwantawa dan hutawa nan da zai ya ta tafi ta ɗauko min ruwa da abinci malam, ya tattar da shi yana bacci. Shi kenan, ita ma ta zauna tana sauraron sai ya farka. Kaga bayan Allah na gari kenan, billahi zai daɗe za ta yi ma dukansa ta yi a ƙirji, yana farkawa ya kutube ta, wai shine sababin mutuwa auren, wai kaji kuma wai ya dake ta. Dan Allah, waye azzalimi na farko? Ba ita bace? Az-zulmu biz-zulmi, inji annabi, amma wal badi azlam. Zalunci da zalunci duk ɗaya ne, amma wanda ya fara kuma ya fi zalunci, inji annabi. Yanzu wanda ya narka ma ashar, in ka rama ya fi ka zalunci. Mun karanta hadisin a cikin Adabul Mufrad, ko ba haka ba ne jama'a? Ɗaɗe fa kana bacci dole mutum ya gigice kowaye.
Ya kutube ta. Wallahi na halicci shari'an nan shine sababin da wai ya daki matarsa. Dan Allah ya hukunci da ya daki matarsa, akan haka ba auren ya mutu. Matan nan ta zauna bata ajiye abincin nan ba, an gane da kyau ko? Ta zauna tana jiran sai ya farka. Kaji bayan Allah na gari, ajiyewa za ta yi da tafi ta baccinta. Matan yanzu ko? Sai ta zauna tana ta jira, can dare malam ya farka, sai ya ganta, kai ya ji daɗi malam, ya murna, ai dole kai murna. Wancan me yasa baki da bakin bacci ba? Sai ce zan je in bacci ba ka ci abinci ba. Kai ya ji daɗi, ya ji daɗi malam. Sai ta ce to amma yanzu ka gama cin abincin fa sakata za ka yi. Wai sakatta zai. Ya ce a haba baiwa Allah, yanzu na fara aurenki, irinki ake nema bayan Allah nagari, masu mutunci, masu kima, masu sanin kimar ɗa namiji, ko ba haka ba ne? Kuma kin gwada min yanzu ma sannan in sake ki ai ba zai yiwu ba. Suka yi ta rigima har safiya. Ta ce ya tafi wajen annabi shari'a. Da safe aka tafi, ana cikin tafiya malam sai ya faɗi, sai ya balla ƙafa. Sai ta ce a koma gida. Jarraba ta Allah ya ka kamo ta, kamo shi, aka dawo gida. Ana dawo ta ce me isa to kika ce mu dawo gida? Ta ce ai ni tun da nake kai ban taba ganin kai rashin lafiya ba. Sai sa na ce ya kasa kyan kuma, dan ba zan zauna da wanda Allah baya so ba. Dan idan Allah yana son kan ji annabi zai jarrabe ka, zai rinka jarraba ka kala kala, ibtila'i kala kala. Ni tun da nake da kai ban taba ganin kai rashin lafiya ba, to zan zauna da kai? To yanzu kuma na ka balla kafa, sai sa na ce a koma. Idan Allah ku ji matan dafa bayan Allah masu nazari, masu tunani mai kyau. Kai yanzu da ka fara rashin lafiyar ma yake nan ta sake ka sake uku. Kai ma da ta fara sai ka ce wannan yarinyar ta fiye laulayi, matan nan ta fi kafin ka kirkiro al'amura kala kala kenan. Shikenan sai karɓar ita, juriya ake, haƙuri ake yi. Alama ce ta biyayya ga Allah, alama ce idza arada Allahu bi abdin khairan, idan Allah yana nufin alkhairi da bawa, ibtalahu, sai ya jarrabe shi. Ina fata ko yusubu minhu a wata ruwaya, Yusuf ma ma'ana yusubu minhu, sai ya jarrabe shi da masifa. An gane? Allah kai mana afuwa, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu. Malam hatta dala alfajaru, har sai da alfajir ya ɓulo, malam ban tashi ba, ba su tashi ba, ni kuma ban tashe su ba, ban ba wa yara na ba. Malam yake cewa Allahumma ya Ubangiji, in kunta ta'lamu, in ka san anni fa'altu zalika, na aikata haka ibtiga a wajhika, nan za ku ja walayi, shine mahallin karatun. Na aikata haka dan kai, dan zatinka, dan me? Dan Allah kenan. Na yi dan kai, shine fa mahallin karatun. Ku ringa kiyayewa fa, tawassuli da ihlasi, ko ba ihlasi ba ne nan? Ibtiga a wajhika, dan kai na yi. To fa faruja anna furjatan, domin kyautatawa iyaye, biyayya ga iyaye jama'a ibada ce, ibada ce. Gashi ya nuna a nan wajen, in ba ibada bace an ce na yi dan kai? Tsaya wannan da ne na samu abincin nan nake so in kyautata musu. Ibtiga a wajhika wa bil walidaini ihsana, kyautata wa iyaye wajibi ne jama'a, an gane, dole ne. Fa faruja anna furjatan, ka yaye mana, an gane, ka buɗe mana haske ko ƙofar da za mu fita, na ramin hassama'a, da za mu ga sama ma, mu ga haske ya shigo mana. Ƙala ya ce fafurija anhum, sai aka ɗan yayi musu, amma kaɗan inda ba za su iya fita ba, kamar yadda nuna a wata ruwayar. An ji addu'arsa ko? Yanzu Allah ya karɓi wannan ibada ta sama malam, tun daga shi Allah ya nuna marma. Wa qala al-akharu, sai ɗayan ya ce Allahumma in kunta ta'lamu, Allah idan ka san anni uhibbu imra'atan, cewa ni na so wata mace, min banata ammi, ƴaƴan ammina ne, ƴaƴan ƙanin babansa ko wan babansa, ka ashaddi ma yuhibbu ar-rajulu nisaa, irin tsananin san nan ne mata, irin tsananin san da ɗan namiji yake wa ƴa mace, ya so ta mala so matsananci. Allah ka san na yi haka, amma fa qala, sai ta ce da ni, la tunalu zalika minni, ba za ka dace ba, ba za ka iya lalata da ni ba. An gane, shine mana ba za ka samu biyan buƙatar ka daga gare ni ba ta hanyar ka kwanta da ni, kai lalata da ni, wa iyazu billahi, hatta tutiyaha mi'ata dinarin, sai ya bata dinare 100. Ka san dinare 100 ko a wancan lokacin kamar ka ce 2,000, 100,000 ba yanzu ga talaka, 100,000 misali ga talaka zalla. Ana ganewa, talaka zalla 100,000 yanzu tana wahala. Dinare 100 shine kuɗi na ƙarshe mai daraja a da. To kamar yanzu ne nake gaya ma, talaka lilis a ce ya kawo 100,000, malam sai ya ci wahala kafin ya haɗa 100,000. Fasa'aitu, kana ne sai tafi ya rinka fafutuka, ya ce Allah na je ne ta fafutuka hatta jama'atuha, har sai da na haɗa. Falamma qa'adtu bainar rijlaiha, na kawo na bata, yayin da na zauna ta kwanta din kuma zan lalata da ita, wa iyazu billahi, shine ka attu bainar rijlaiha din. Qalat, ita ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala tafuddal khatama, kakka buɗe zoban nan.
An gane ma'ana, kar ka kwanta ne, tunda ni mata ce wacce ban taɓa yin zina ba. Kar ka buɗe zoben nan illa bi haqqihi, sai da haƙƙinsa, sai in matar ka ce ne baka ba da sadaki ba. Aure shine ya cancanta na halali, ka kwanta da ya mace, amma ba zina ba. Ana ganewa? Fa qumtu, ya ce sai na miƙe, wata rakatu ha na batta har kuɗin ma a wutar wayar, ya ce ya ban mata, ya ce na ban miki. Yace fa in kunta, Allah in ka san ta'alamu, ka san anni fa'altu zalika. Kaga kenan ka bar zunubi ma dan Allah ake so ka bashi. An gane? Eh, ba dan wai tsoron a ni na ki zunubi ne dan tsoron jama'a. Ku rinka kiyayewa ba. Waye hana ka sabo? To in ka bashi dan Allah ibada ne. Barin sabo ibada ne jama'a. Aikata abin da Allah ya ce kai ibada ne. Ku rinka nazarin haka. Ibtiga a wajhika, Allah na bari ne dan kai. Ka ji fa, dan Allah, tsantsa dan kai Allah na bari. Ibtiga a wajhika, ku rinka gane karatun nan ne mahallin karatun. Ashe barin sabo ma dan Allah, ba dan tsoron jama'a ba, ba dan kaza ba, dan kaza ba, dan kaza ba, shi ma ibada ne, kuma shi ma dan Allah ake yi. Na fatan an gane, barin sabo shi ma dan Allah ake yi. Yace ya Ubangiji subhanahu wataala, ka san na yi haka dan kai, fa furji anna furjatan, buɗe mana wata ƙofa ita ma, an gane, da za mu samu damar fita. Fa faruja anhum thuluthaini, sai aka buɗe biyu a cikin uku. An gane, a cikin uku sai aka buɗe biyu, biyu bisa uku. An gane, sai aka buɗe biyu. Haka yara ɗaya kenan, yara sudisi na ɗaya. Wa qala al-akhar, ga ɗayan nan, Allahumma ya Ubangiji, in kunta ta'lamu, in ka san anni ista'ajartu ajiran, na taɓa hayar wani mai yi min aiki, bi farqin, da ƙaramin buhu, min zurratin, ta dawa ko ta gero zan bashi, muka yi da shi zan bashi rabin buhu. Fa daituhu, ya gama aikin na bashi, wa ba zalika, sai ya rena kuma, alhali aka muka yarjejeniya, amma sai ya rena ki karɓar wannan abu nasa. Fa qala, sai nace ya Abdullah, fa amattu, haka ne ko? Wa ba zalika an ya khudha ko? Fa amartu ila zalika alfaraqi, sai na ɗauki wannan buhun na da wannan ko na geran nan, fa zara'atu, sai na je na shuke shi, na samu gona na shuke shi. Hatta ishtaraitu minhu baqaran, kaji da ya nome sai ya je ya siyo shanu da wannan kuɗin. Wara'iyaha, ya sai bawa da zai rinka kiwon wannan shanun duk da kuɗin. Sun maja'a malahi da suka zama wajen sama da 100. A wata ruwa duk ta fassara mana garke guda, har da bayi ma ba bawa ɗaya ba, garke guda ya haɗa mar, tunda istismari aka ringa yi. Istismar ma na istismar juyawa, juyawa shine abin da musulunci yake kiran mu jama'a. An gane, a rinka kasuwanci ana juya kuɗi, amma ba a rinka riba ba. Allah yadda yau zan bayani akan riba akan mambari in Allah yadda. Kasancewa dukiyarka istismari ake buƙata a yi da ita, amma harkar riba haramun ne. Allah ka tsare mu. Sai rinka juya ta, a juya kuɗi akwai albarka a ciki. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Shikenan sai suka yawaita kuwa. Sun maja'a, sai talauci ya ciwo shi wata rana. Fa qala, sai gashi ya zo, ya Abdallah, ya bawan Allah, adini haƙi, ba na haƙi na. Ka san aka ce talauci yana tuna, an gane, bashi da shauransu, mai tada tsohon bashi aka ce fatara ko? Fa qultu, sai na ce in daliq ila tilkal baqari, tafi waɗancan garken gudancan da ka gani na shanu, wara'iha wara'iha, da mai kiwonta, fa inna halaka dinnaka ne. Fa qala, sai ce atastahzu, dan me zaka rena min hankali? Da Allah ni kaman haƙi na nace kurum. Qala, ya ce fa qultu ma astahzi'u bika, wallahi ba rena ma hankali nake ba, walakin halaka naka ne. Ya bashi labarin yadda duk aka yi, naka ne. Yace to Allah, Allahumma in kunta ta'lamu, wai zai haka dan Allah. Kana ji a ɗaya ruwa ya cewa ya kore da bayin, ko ya ce ya gode, ko ya ce to yanzu ya kaga za a yi, tunda ka ci wahalar aikin nan, mu raba riba mana. Ko ba haka ba ne ko? In ɗan yanzu ne wallahi sai an yi. Allah ɗan yanzu ne. An gane, mutum da haƙƙinka zai cinye, haƙƙinka yanzu zai cinye. Walanta na hayya ma wannan ɗawainiyar, dan in ka lura an yi shekaru. Shekaru aka yi, ya taima wannan ɗawainiyar ya zama garke guda, ya baka, ya ce wallahi, ko ya ce ya gode. Ce to malam na gode, Allah saka, Allah saka, bai yi ba. Kawai ya kore kayansa ya tafiyarsa, ba haƙƙinsa ba ne. Ya ce to Allahumma in kunta ta'lamu, Allah in ka san anni fa'altu zalika, na aikata haka ibtiga a wajhika, dan zatinka, dan kai ne tsantsa, dan Allah ne, fa farja'anna. Akwai alamar dan Allah kai ko? Akwai alamu ma. An ga da ya ce a mala ya ka biya ni kuma wani abu ko ni ma wahalhalu na da ne ko. Allah ka yaye mana halin da muke ciki na kunci da damuwan nan. Fa kashafa anhum, Ya bayan Allah, mai wannan addu'ar mu da mu ma yanzu mu zage dantse mana jama'a, ta ina a rinka jan hankalin mu mana yanzu, mu rinka ibada dan Allah inda za mu samu damar kama kafa da ita. Allah mu ma ya saurare mu, ya ji mu. Mun shiga fa wani yanayi a rayuwar mu ta yanzu fa jama'a. Tattalin arziki fa yana taɓarɓarewa fa. Sun ce yanzu fa ya ɗauko taɓarɓarewar da ba taɓa yi ba a Najeriya. Sai fa mun zage dantse, sai mun koma ga Allah. Ba mu san yanayin da za mu shiga nan gaba ba. A irin yadda suke faɗe, ƙarya suka yi, a'a da gaske ne, Allahu a'lam, Allah ne masani. Amma dai na ji labari me ya jawo. Akwai fa yanayi na halayen mu ma al'umma, akwai yanayi na halayen da muke ciki fa. Mutum ɗaya a cikin mu zai iya yaye mana bala'in nan in yayi dan Allah. Wallahi ballantana dubun ne mu haɗu, an gane da kyau ko, mu koma zuwa ga Allah, muna gaya wa Allah da ibadun mu tsarkaka, Allah zai yaye mana. Ni ina mai jan hankalin mu akan wannan, ba shiru za mu ba, ba haƙuri ba kawai shikenan ba abin da ya dame mu ba. Mu ƙara komawa na ɗaya dai, mu ƙara kyautata ayyukan mu dan Allah. Sannan na biyu, mu ta addu'a dan ayyukan nan namu dan Allah. Ina fatan gane, Allah ya yi mana. Amma in yi dabatin ɗinka an ce ba za ka yi ba, kawai ka tagargare ka ta kiran wani shehi. Jama'a, kuskure ne wannan. Ina fata an gane. Wallahi shi ma hanyoyi ne na dankara cikin masifa da bala'i. Wannan hanyoyin ya ja yanzu ka shiga ƙauyukanmu an ƙi zuwa a koya musu tauhidi tsantsa. Ka shiga ƙauyukanmu na nan Kano, suna nan suna tafka shirka saboda ba su san Allah ba. Ba ku san suna ja mana wannan musifin da bala'i ba? In ku kuna ganin kun tsira, suna nan su kwana su wuni suna kiran wani shehi, kiran da in kuna tunanin tawassuli ne ko ku koya musu, suna cewa Allah ba mu biyan bukatan mu dan wane, ba irin ta ba ne yanzu, ba fa haka ba ne. An gane, daga hannu suke suna kiran shehin, suna shehi kai ne wanda za ka yi mana komai, kai ne gaba da Allah, kai ne kafa Allah, kai Allah ya gaza ma, Allah ya kaza, Allah ya kaza. A garin nan fa, a garin nan fa, a garin nan fa ake haka jama'a fa. Kar ku ɗauka irin tawassuli ne da kuke tunanin kun ɗora su a kai, da za su ce ya Allah biya mana bukatunmu don alfarmar annabi, don alfarmar shehiwa ne. Kai yanzu ba a ganin kimar annabi, ka san wannan fa. Hakan fa ya ja fa sun fi ganin kimar fa waɗannan shehunan, ba ma tawassuli suke da shehunan nan ba. Dan girman Allah ka zagaya ƙauyuka in suna biki. Ba zan faɗi sunayen ƙauyukan ba, amma dan Allah ka zagaya ƙauyuka lokuna lokuna can ciki in suna bukunkuna ka ji inda ba ruwansu da Allah, saboda ba ji an koya musu Allah ba. An gane, wuni za su yi sai kunnen ka yayi ƙoƙarin ya fashe, sai zuciyarka ta yi ƙoƙarin ta fashe in ka je yadda ake kiran shehunai. An gane ko, ana gaya wa Allah baƙaƙen maganganu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan da wannan za mu tsira mala, da wannan za mu tsira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, da aiki na farko akan shugabanni, dan sun fi tasiri akan komai. Ina fata an gane, da aiki akan masu kuɗi, saboda suna da yadda za su yi su fito da kuɗin nan aje a yi wa bayan Allah nan, a wayan musu da kai. Shugabanni su shiga, masu kuɗi su shiga, a samu malamai masu tsoron Allah, masu ihlasi, masu yi dan Allah, a ɗebe su a shigar da su waɗannan ƙauyuka, a wayar da kansu, a jawo hankalinsu su dawo addinin Allah daidai, a nuna musu wannan abu da suke ba daidai ba ne, ga yadda ake bautar Allah. Jama'a, haka za a yi. Ina fatan an gane. Sai kaga wataƙila Allah ya dube mu sai ya kishi, sai ga duk masifu da bala'i sun tafi. Allah ka datar da mu. Na 11, don mu karasa karatun, daga cikin falala ta ikhlasi, an gane da kyau ko, kifayatullahi ma bainahu wa bainan nasi. Allah zai ije maka abin da yake tsakaninka da tsakanin mutane. Mutukar kana ibada dan Allah, ba wani mutum da ya sai takura ma, wallahi babu shi. Allah shi zai rinka ma kifaya, shi zai rinka ije ka daga dukkan bala'i da masifu. Ya ƙulu Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab ne yake faɗe, ya ce man khalasat niyyatuhu, wanda niyyarsa ta zama dan Allah, ta tsarkaka fil haqqin, a wajen gaskiya, a wajen faɗin gaskiya, a wajen ibada ta gaskiya, walau ala nafsihi, kai ko da a karan kanka ne ka bar gaskiya, ko da a karan kansa ne, kan gane ko, zai tsarkake niyya yayi abu dan Allah, kuma zai faɗa ko da shi yayi laifin kuwa, zai faɗa ya faɗi gaskiya, kafahu Allahu. To in dai haka ne, Allah zai ije masa ma bainahu wa bainan nasi, abin da yake tsakaninsa tsakanin mutane. Duk abin da zaka kai dan Allah, ka tsarkake zuciyarka, abin da yake tsakaninka tsakanin mutane, duk bala'insu, duk sharrinsu, Allah zai ije maka. Falala ihlasi, falala yi dan Allah. Na 12, tahalli Sahibul ikhlas bil hikima, ma abocin ikhlasi, mai yin aiki dan Allah, zai siffanta da hikima. In dai yana ibada dan Allah, to zaka ji bakinsa hikimomi suna fita, ilimi na gaskiya, an gane, bayani dan Allah. Alhikima shine wasu karatuttuka, bayani akan Allah, bayani akan annabin Allah na gaskiya, za ga yana bayyana a bakinsa. Qala Makahulu, Makahulu wani babban malami ne ya faɗa, rahimahullahu, ya ce ma akhlasa abdun qattu, ba inda wani bawa zai tsarkake aikinsa da ɗai 40 yawman, kwana 40 ma kawai, illa zaharat yanabi'ul hikima, sai ainihin ruwa, marmaron ruwa na hikimomi sai ya rinka bayyana min kalbihi, daga zuciyarsa, ala lisanihi, akan harshensa. Tsoron Allah kawai, yin ibada dan Allah, to za ta sa bakinsa. Sai sa nace muku a can ma in za a tafi koyar wannan, sai an hada da bayan Allah na gari, malamai na gari za a ɗiba, ba waɗanda masu neman shuhura ne, masu neman yan tamore, yan menene, masu tsoron Allah, an gane ko, wanda suke yi dan Allah, suka fahimci addinin su ya ɗiba a tafi da su. Cikin sauƙi za su rore hikimomin, cikin sauƙi za su yi musu bayani. Wallahi ba za a daɗe ba, rana guda, rana ƙwaya ɗaya, ƙwaya rana biyu, wallahi ga sun fahimci addini, duk sai a dawo su bisa ainihin daidai. Allah ya datar da mu. Na 13, malam ya ce wabil ikhlasi, kai da ikhlasi ne yin aiki dan Allah, yu'jarul mar'u, za a ba mutum lada in dai yayi dan Allah, kai walau akhada, ko kuskure yi, ya iya ƙoƙarin sa a wajen ibada ko a wajen gano wani abu na gaskiya ko yin bayanin wani gaskiya, in dai dan Allah yayi, to Allah zai ba shi lada. Kallon mujtahidi, kamar mai ijtihadi wajen kwakulo, an gane, hukunce hukunce na addinin Allah, wala alimi, kamar malami, wala faqihi, kamar malamin fiqihu, iza nawa bil ijtihadi, idan ya kulla niyya da ijtihadin can da yayi, istifraghal wus'i, ya ba da gurgudun ikonsa, wa isabatal haqi, yayi hakan ne dan ya gano gaskiya, li ajalillahi, dan Allah yayi, ba dan a ce shi wani ba ne, ba dan ya shuhura a duniya ba, ba dan ya samu wani abu a duniya ba. To falau lam yasab, ko da bai dace ba a iya fafutukan nan da yayi, fa huwa ma'jurun ala zalika. Hadisi ya tabbata kan wannan. Eh, hadisin ne bai kawo ba, ya ce Allah zai ba lada. Haka annabi ya ce duk mutumin da zaka yi bayani a addini ko fafutukar gano gaskiya da gaske dan Allah ka je kai, ka zo kai wa jama'a bayani, ka je ka kwakwalo karatun, an gane, fiqhun nan ne, istinbadin hukunci ne, ilimi ne, kai in dai ka zage dan tsanka kai dan Allah, to in ka aka samu kuskure wajen fatawar, aka samu kuskure wajen gano karatun, Allah zai baka lada ɗaya, ba zai baka lada biyu ba. In ka dace ne zai baka lada biyu, haka annabi ya ce. To kaga me ya haifar da wannan? Ai ikhlasi ne. Dan baka ji an ce li ajalin lahi ba, inda kuma daman li ajalin duniya ne fa, to ai wannan zunubi ne daman kuma, zunubi kan zunubi, Allah ya tsare mu. Na ƙarshe shine na 14, falala ko da moriya da ake samu ko na ne na ikhlasi, shine alkhairu kulluhu fil ikhlasi. Malai ya ce kai duk wani alheri da kake tunani na duniya na lahira yana cikin yin ibada dan Allah ne, yana cikin tsarkake ibada ne. Alkhairu kulluhu fil ikhlasi, alkhairi gaba ɗayan sa mamala yana cikin ikhlasi, dan shine madogarar ibada. Ba ga da shi ya fara ba, duk ibadan nan da muke jama'a shine madogara. Qala Dawud da'i, Dawud da'i ya faɗa rahimahullah, ra'aytu alkhaira kullahu, ya ce ni na ga alkhairi baki ɗayansa, an gane ko, innama yajma'uhu, me ya tattare shi, me ya tattare abin da ya tattare alheri baki ɗayansa, husnul niyya, kyakkyawan niyya malam, shine yin ibada dan Allah. Wa kafaka biha khaira, ya ce wallahi ta ishe ka samun alkhairi kuwa. Duk ibadar da zaka inda ka kulle niyyarta dan Allah, shine kyakkyawar ibada, shine kyakkyawan niyya, mama na kyakkyawan niyya yi dan Allah. To wa illam tansab, ko da baka sha wahala ba a ibadar, ba sai ka sha wahala ba, Allah zai baka lada mai yawan gaske. Ba wahala bace, ina ba gane, ba diga bace, ba zage dantse ba ne, yi dan Allah ne. Duk kankano ibadar nan sai Allah ya karɓa. Shine malam ya ce fa hariyun bina, yanzu ya cancanta gare mu, ai fa haqiqun bina, an gane, fa hariyun, ma ma'ana hariyun, ya cancanta, ya zama lalle a gare mu an nakuna mu zamo min ahlil ihlasi. Allah ka samu zamo din, an gane, dan ba ƙoƙari ba ne, ina fata an gane, sai idan Allah ya hore, amma da kuma niyya da tsarkakewa da zage dantse, sai Allah ya datar da kai.
Allah ka sa mu daga cikin ma'abota ikhlasi. Fa inna bihi, domin da ikhlasi ne malam, da yin ibada dan Allah ne, da tsarkake niyya ne, tatimmu sa'adatu dunya wal akhirah. Jin daɗin duniya yake cika, jin daɗin lahira yake cika. Kun ga jin daɗin rayuwar nan ta duniya jama'a? Kun ga wahalhalun da muke ciki na duniya? Ya rantse da Allah zai dantse ne a idan Allah an bar Allah da yawa jama'a. Wallahi ina tsoron wannan rayuwar, da gaske nake gaya muku. Na rantse muku da Allah, abu tsoro ce. Masu hankali, masu tunani, kowa ya je ya rinka tunani a san mafita fita, hasatan a ƙasar nan tamu ta Najeriya fa. Wannan abu da aka ɗauko aka share aka yi shiru aka ƙyale, ɓanna fa kullun ƙaruwa take fa. Ɓanna kullun ƙaruwa take, ita ce haifar fa kai wayi gari an watse, an tarwatse gaba ɗaya. Allah ba zai ƙyale ba, na rantse da Allah. Da ibada da biyayya ga Allah, an gane, rayuwa take ɗorewa. Amma wallahi da rashin mutunci da rashin biyayya ga Allah ba a samun komai. Tarwatsewa duniyar take, tarwatsa ku Allah zai yi. Saboda haka jama'a, a koma zuwa ga Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya ji mun lamarin mu. Ina ganin me ya tsaya a nan ko? Eh, ba halin mu shiga wancan karatun, sai dai idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Abinda makaranta Allah ya sa masa albarka, daga cikin albarkarsa Allah ya hore mana, ya ba mu ikon ɗaukar abin da muka ji. An gane, Allah ka ba mu ikon biyayya a gare ka. Allah ka sa mana ikhlasi, Allah ka sa mana ikhlasi, Allah ka sa mana ikhlasi. Allahumma arzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma arzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma arzuqna al-ikhlasa wa thabbithu fi qulubina. Allahumma ighfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahmatsa. Amin, amin da rahmatsa. Amin, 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 amin.